Ya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2025. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 26, 22 a cikin suratu Ar-Ra'd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق, yanzu wanda yake ya san annama unzila ilayka, abin da muka saukar da zuwa gare ka, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, ya san alhaqu, gaskiya ne, kaman huwa a'ma, ya zama tamkar wanda yake makaho ne, wanda yake ya san gaskiya daga Ubangiji, ya zan kamar wanda yake makaho, shi bai sani ba. Inna ma tazakkaru ulul albab, sai dai ba kowa daga cikin mutane ba kowa ba, masu wa'azuwa su ne ma'abuta hankula, su ne masu ma'abuta hankula. Alladhina yufuna bi ahdillah, su kuma masu hankulan nan sai Allah siffanta su da sifofi, ya ce su ne wanda suke cikawa da alƙawarin Allah. In sun yi alƙawari da Ubangiji suna cikawa. Wala yanquduna al-mithaq, ba su warware alƙawarin nan da suka kulla tsakaninsu da Ubangijinsu. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, kuma su ne masu sadar da abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni a sadar da shi, kamar zumunta ke da duk wani abu da Allah ke na alkhairi wanda Allah umarni a sadar da wannan, suna sadar da shi. Wa yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisab, suna masu jin tsoron mummunan hisabi. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, su ne wanda suka yi haƙuri dan neman yarda ubangijinsu. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, su ne wanda suka yi haƙuri suna masu neman me? Suna masu neman yarda Allah. Wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, kuma suka ciyar daga abin da muka arzuta su da shi, ma'ana abin da muka ba su suka mallake shi, wanda mu ne muka mallaka musu shi, suna ciyar da shi a sirce da bayyane. Sa'annan wata siffa daga cikin siffofinsu, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, Sai ya ambace shi gidan, ya ce jannatu adan, shine aljanna ta zama. Yadkhulunaha, za su shiga wannan aljanna, ba su kaɗai ba, wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim, aw wanda ya kyautata aiki daga ubanninsu da matayensu, wa zurriyatihim, da zariyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku suna shigowa gare su ta kowace ƙofa. Me suke cewa? Salamun alaikum bima sabartum, aminci Allah tabbata gare ku da sababin haƙurin da kuka yi. Ashe wannan samun gida na ƙarshe, kyaukyawan gida, ba a samun shi sai da haƙuri, haƙuri kyaukyawa, kuma haƙuri ya zamanto an yi shi don neman yarda Allah. Sai Allah ya yabe su akan wanda ya ce salamun, da mala'iku suna gaisuwa gare su, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Madalla da wannan gida na ƙarshen gida wanda yake kyaukyawa. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala mufarriqan baina ahli al-ilmi wal amali wa baina diddihim. Allah yana bayani, yana ba da labari, yana mai rabewa tsakanin ma'abuta ilimi da aiki da tsakanin kuma kishiyarsu, kishiyarsu wanda ba ilimi ko ba aiki. Da haka ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, yanzu wanda ya san abin da aka sabkar da zuwa gare ka daga Ubangijinka, ya san wannan abin gaskiya ne, fa fahima zalika wa amila bihi, ya fahimci wannan gaskiya kuma ya aiki da shi, kaman huwa a'ama, ya zama to tamkar wanda yake makaho, la ya'lamu al-haqqa wa la ya'malu bi, bai san gaskiya ba kuma ya aiki da gaskiya. Fa bainahuma min al-farqi kama baina samai wal ard. Ashe tsakanin wanda ya san gaskiya aiki da ita da wanda shi bai ma san gaskiya ba balle ya aiki da ita, rabe wanda ke tsakanin su kamar abin da ke tsakanin sama da ƙasa, tsakanin sama da ƙasa, rabe wanda ke akwai tsakaninsu. Fa haqiqun bil abdi, ashe lalle ne akan bawa an ya tazakkarha wa tafakkar, yayi tunani ya kuma wa'azu, ayyul fariqaini ahsanu hala, yayi tunani akan wai jama'an nan guda biyu wace ce mafi kyawun hali, wa khairu ma'alan, wace ce mafi kyawun makoma. Idan ya gane tsakanin wannan jama'a guda biyu, ya san wadda take da kyawun hali kuma take da kyakkyawan makoma, fa yu'siru tariqaha, sai ya zaɓi hanyar da wannan jama'a ta bi, wa yasluku khalfa tariqiha, kuma ya bi bayan wannan jama'a. Walakin ma kullu ahadin yatadhakkaru ma yanfa'uhu wa yadurruhu, sai dai al'amarin inda yake ba kowa ne ba yake tunanin abin da zai amfane shi ko ya cuta mishi. Inna ma yatadhakkaru ulul albab, masu wa'azuwa su yi tunani su zaɓi abin da yake da amfani gare su su aikata shi, wanda yake cuta musu bar musu su bar shi, su ne ma'abuta hankula. Ulul uqul ar-razina, ma'abuta hankula wanda suke ƙawatattu, wa ara'ul kamila allazina hum lubbul alam, wanda kuma suna da ra'ayi kammalalle, wanda su ne zuciyar halittu gaba ɗaya, masu hankali daga cikin halittu gaba ɗaya. Wa safwatu bani adam, kuma su ne zaɓaɓɓi daga cikin ɗiyan annabi Adam. Fa in sa'alta an wasfihim, idan an tambaye ka akan siffofinsu, fala tajidu ahsana min wasf man wasafahu Allahu lahum bi qawlihi, fala tajidu ahsana man wasafahu Allah, man wasafa Allahu lahum bi qawlihi, ba za ka samu wata siffa ba mafi kyawun siffar Kuma mi cikakken tsayuwa ka adai, suna ba da shi kamilatan muwaffara, cikakka. Wal wafa'u biha ka wafiyatiha, ai cika da alƙawari shine ayi shi cikakke fi haqqiha, a cikin haƙƙinta. Tawafaituha haqqaha, a cika mata haƙƙinta. Min at-tatmim laha wan nusihi laha, ya zan an cika haƙƙin wannan alƙawarin cikakke kuma da kyakkyawan niyya da niyya ta alkhairi. Min tamamil wafa'i biha annahum la yanquduna al-mithaqa. Yana daga cikin cika alƙawari cewa su ba su warware alƙawari. Al'ahd alladhi ahadu alaihi Allah, alƙawarin da suka yi ma Allah alƙawari da shi ba su warware shi. Fa dakhala fi zalika jami'il mawasiq wal uhud, ya shiga cikin wannan duk wasu alƙawulla da aka yi tsakani da Allah ko tsakani da bayan Allah, duk yana shiga a cikin wannan. Wal aymani, yana shiga daga ciki rantsuwar da za ka yi ka warware ta, ko ka rantse kan ba za ka yi wani abu ba, to kakka yi wannan abu, ko kuma ka yi, ka yi kafara. Wan nuzur, da yin alƙawulla shine bakance. Za ka yi alƙawarin cewa in Allah ya sa an yi kaza za ka yi kaza, ka ambaci wani abu na ibada wanda yake ibada ce wanda an ga ka wajabtar da ma kanka, to ya zan alƙawari tsakaninka da Allah, sai ka cika shi. Allazi yaqidu hal ibad, wanda su bayi su ne suke kulla ma kansu wani alƙawari. Fala yakunu al-abdu min ulil albabi alladhina lahum ath-thawab al-azim illa bi ada'iha kamila. Bawa ba zai taɓa zamanto yana daga cikin masu hankali ba, ba zai zamanto ya samu lada mai yawa ba face sai yana daga cikin masu cika alƙawulla cikakka, cikawa kammalalla. Wa adami naqasiha wa bakhsiha, da rishin rage ta ko tauye ta. Sa'an ce wallazina sabaru ibtigha'a wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Su fa su yana daga cikin siffofinsu, su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah madaukin sarki ya yi umarni a sadar da shi. Wannan kuma wa hadha amun min kulli amrillahi bi rusuli. Wannan abu ne amu wanda shafi komi, duk abin da Allah ya umarni a sadar da shi ya shiga ciki. Min al-imani, na imani. Na farko, min al-imani bihi, na imani da shi, wa bi rasulihi, da yin imani da manzon shi, wa muhabbatihi wa muhabbati rasulihi, da kuma san Allah da san manzon shi, wal inqiyadu li ibadatihi wahdahu la sharika la, da kuma jayuwa zuwa ga bautata ma Allah shi kadai bai da wani abokin tarayya. Ya zamanto ya jayi zuwa ga mi? Zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya bautata mishi shi kadai ba tare da ya haɗa shi da wani ba a cikin ibada. Allah madaukakin sarki ce wallazina yasiluna ma amara Allah bi an yusala, wanda suke sadar da abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni a sadar da shi. Wanda muka yi bayani cewa yana daga cikin abin da ya umarni a sadar da shi imani da Allah, imani da manzannin Allah, da kuma san Allah da san manzannin Allah. Sa'annan da jayuwa zuwa gaba ya bauta Allah madaukakin sarki shi kaɗai, ka a haɗa wannan bautar tashi da wani. Wa ta'ati rasuli, da kuma biyayya ga manzon shi. Sa'annan wa yasiluna aba'ahum wa ummahatihim bi birrihim bil qawli wal fi'l, su sadar da ubanninsu da uwayensu mata wajen kyautata musu ta wajen magana da wajen aiki. Wa Da zumunta, wal arham, su sadar da dangantaka ta wajen wani ɓangare, bil ihsani ilaihim qawlan wa fi'lan, su zan suna kyautatawa ga dangin nan nasu a wajen magana da wajen aiki. Wa yasiluna ma bainahum wa bainal azwaj wal ashabi wal mamalik, kuma su riƙa sadar da abin da ke tsakaninsu da matayensu da abokaninsu da bayinsu, bi ada'i haqqihim kamilan, su ba su haƙƙinsu cikakke, muwaffiran min al-huquq ad-diniyya wad dunyawiyya, haƙoƙi na addini da na duniya su ba su shi kammalalle. Wa sabab alladhi yaj'al al-abdu wasilan ma amara Allah bihi an yusal. To menene sabab? Sababi wanda zai sanyawa bawa ya zama to yana sadar da abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni da shi ya sadar da shi. Abin da yake sababawa ga bawa ya sadar da abin da Allah madaukakin sarki ya umarni a sadar da shi, na farko khashiyatullah, jin tsoron Allah, wa khawfu yawmal hisab, da kuma jin tsoron ranar sakamako. To wannan idan an samu mutum mai jin tsoron Allah kuma yana jin tsoron gobe me zai gamuwa da shi alkiyama, wani irin hisabi za a mai, to idan yana tunanin wannan ko ya san da wannan, to zai sadar da abin da Allah umarni a sadar da shi. ولهذا قال dan haka Allah madaukakin sarki ya ce wa yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu, ya khafuna, suna jin tsoron Allah, fayamna'uhum khawfuhum minhu. To wannan tsoron da suke ma Allah sai ya hana musu, sai ya hana su akan saba ma Allah. Wa min al-qudumi alayhi yawm al-hisab, kuma suna jin tsoron abin da za su gamuwa Gaye kai mata kashi jimriya kawai, jimriya shine gaye shi, at-tajallud. Wa min tahani al-fakhr, ƙarshe kuma alfahari. To irin wannan haƙurin wanda ya tarayya akan jimriya, gwada jarumtaka, sadaukantaka, da kuma ƙarshe ya zama to abin alfahari. Fa hadha yasdaru min al-barri wa hadha yasdaru min al-barri wal fajir. Irin wannan haƙurin yana saduwa min albar daga wanda yake mai biyayya ga Allah, yana saduwa akan wanda yake ma fajiri. Wal mu'min wal kafir, mu'mini ma ana samun shi da irin wannan haƙurin, kafiri ma ana samun shi da irin wannan haƙurin. Fa laysa huwa al mamduhu ala al haqiqa, sai dai irin wannan haƙurin ba shine ba abin yabo akan haƙiƙa, ba shine ake so ba, shine abin yabo ba. Wanda ake so ibtigha wajhi rabbih shine ake so, wanda bai da alaka da neman yarda wani ko son wani ko kin wani. Sa'annan Allah madaukakin sarki daga cikin siffofinsu ya ce wa aqamus salata, ko suka tsaye da sallah bi arkaniha wa shurutiha, suka tsaye da sallah da rukunnanta da sharuɗanta wa mukammalatiha, da abubuwan da suke cika ta, zahiran wa batinan, a bayyane da ɓoye. Sa'annan wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar da abin da muka arzuta su da shi a halin asirce, ma'ana ciyarwa ta ɓoye da ta bayyane. Da khala fi zalika an-nafaqat al-wajiba, ya ce a wannan nafaqat, wannan ciyarwa ya shiga cikin ta ciyarwa ta wajibi. Akwai ciyarwa ta wajibi wanda in baka yi ba ka yi laifi, za ka samu zunubi. Kazzakawati wal kafarati, kamar zakoki. Zakka, idan mutum yana da abin da zai fara zakka na ɓangaren dabbobi ko ɓangaren kuɗi ko ɓangaren kayan ƙwaya da dabinai da sauransu, abubuwan da ake fitar ma zakka. Sa'annan da kafara, ka yi rantsuwar cewa ba ka aikata kaza, kuma sai ka ga aikata kaza nan shi fi alheri, ka aikata, sai kai wannan kafara. Wannan buƙatar mustahabba ya shiga ciki kuma ciyarwa wadda take ta mustahabi, ciyarwa wadda yake mustahabi ne, in ka yi ta da lada, in ba ka yi ba ba za a kama ka da laifi ba. Wa annahum yunfiquna haythu da'at al-haja ila nafaqa, a same su suna ciyarwa duk inda buƙata ta kira ko ta kwadar ta yi kwadaitar, duk inda buƙata ta kira akan ciyar sai a samu suna ciyarwa. Sirran wa alani, suna yi asirce, suna yi ɓoye. Sa'annan babbar ɗabi'a wadda take da wuya, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna ije mummuna. Da me za su ije mummuna? Bil hasana, da kyakkyawa. Ay man asa ilaihim bi qawlin aw fi'lin, wanda ya munana musu da magana ko ya munana musu da aiki, lam yuqabiluhu bi fi'lihi, ba su mishi muqabala da abin da ya aikata. Ya munana magana, ya kausata magana gare su, su sai su yi magana kyakkyawa. Ya munana aiki gare su, su sai su mishi aiki mai mafi kyawu. Bal qabilu bil ihsani ilayhi, abin da suke fuskantar shi kyautatawa zuwa gare shi. Ma'ana fa yu'tuna man haramahum, wanda ya hana musu su sai su bashi. Wa ya'funa amman zalamahum, wanda ya zalunce su, su sai su mishi afwa, su yahe mai. Wa yasiluna man qata'ahum, kuma wanda ya yanke musu zumunta baya saduwa zuwa gare su, sai su suna Wa idza kanu yuqabiluna al-musii bil ihsan, to idan suka kasance suna kyautata ma wanda ya munana, suna saka mishi ko suna fuskantar shi da abu wanda yake mai kyau, ya fa munana musu amma su suke kyautata mishi, to fa ma zannuka bi ghairil musii, me kake zata wanda shi bai munana musu ba, ashe kyautata musu yi, me kake zata za su aikata mishi? Don haka wani ya ce maza Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana da ‘yan uwa, amma yana sadar da musu zumunta, su ba su sadar da mishi. Shi yana ba su, amma su suna hana mishi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen hadisi ya ce in dai an ka tafi a haka, kamar ka ɗauko toka mai zahi kana zuba musu ga kawunansu, kamar ka ɗauko toka mai zahi kana zuba musu ga kawunansu. Sai Allah ya ce ula'ika allazina wasafat sifatuhum aljalila wa manaqibihim alhamila jamila, wanda suka siffanta da wannan siffofi madaukaka da wannan daraja mai kyawu, falahum uqbada, to suna da ƙarshe abin yau. Falahum uqbada, suna da gida na ƙarshe. Fassara ha bi qawlihi jannatu adani, sai fassara gidan ne ya ce aljanna ta zama, ai iqamatin la yazuluna anha, ta zama ce wanda ba su bauɗewa, ba su karkacewa daga barinta, wala yabghuna anha hiwala, ba su neman musanyen wani gida, li'annahum la yarawna fawqahum ghayatan, dan ba su ganin wani wanda ya fi su. Ba sai kana ganin abin da ya hina ka ba da kake kwaɗan ka kai gare shi, to baka ga wanda ya hina ka ba. Lamma ishtamalat alaihi min an-na'im was-surur, saboda abin da ita aljanna ta tare na ni'imomi da ababen murna, allazi tantahi ilaihi al-mutalib wal ghayat, wanda tana take takakewa zuwa gare shi duk abin da ake nema da duk abin da ake so a kai matuƙa, duk yana cikin aljanna. Wa min tamami na'imihim, yana da cikin cikan ni'imar yan aljanna, wa qurrati ayunihim, da abin da yake faranta rawukansu, annahum yadkhuluna, annahum yadkhuluna hako, suna shigarta, wai suna shiga wannan aljanna su kadai, wa man salaha min abai, da wanda ya kyautata daga cikin ubanninsu. Yanzu abu ne abin da ake nema a samu daraja guda cikakka, Allah hore ma ka shiga aljanna, ka ayyuka da kai masu kyawu, sai aka samu ubanninka su ma sun yi wani ɗan abu daga cikin ayyuka masu kyawu, aka samu matanka su ma sun yi wani abu daga cikin ayyuka masu kyawu. To dalilin shigarka aljanna sai a ɗaga darajar ayyukan uwayen naka zuwa ga naka, duk sai a haɗa ku wuri guda. Da haka ya ce yadkhulunaha wa man salaha min abai, za su shiga ta haddawa har wanda ya kyautata aiki daga cikin ubanninsu, min az-zukur wal inas, maza da mata, wa azwajihim, har wanda ya kyautata aiki daga cikin matansu, az-zawj aw zawja, shi ma namiji ko mace, wani lokaci mace za ta shiga daga aikin nan da nata da ta aikin ta yi mai kyaukyawa, mijin ma yayi wani abu kwatankwacin haka, to sai a daga nashi aikin shi ma sai a gama su tare, ko a daga nata aikin sai a haɗa su tare. Wa kazalika an-nazara wal ashbah, haka tsare ku da wanda suke kama da kai, wal Na adawa da wani, yana kowa na la'antar wani, amma sai Allah ya suna ya ce illal muttaqin, sai masu jin tsoron Allah. Sai mi? Sai masu jin tsoron Allah. Ashe kaga abutakar da kuka yi, zamantake da kuka yi kyakkyawa, da aikan da kuka yi na alkhairi, da ibada da kuke yi, to idan ɗayan ku shiga aljanna ana so a faranta mai rai, sai a diba abokin shi ma ya yi aiki bai kai nashi ba, sai a ɗaga aikin abokin sai a haɗa su. Fa innahum min azwajihim wa dhurriyyatihim, su ma suna daga cikin matayensu, suna daga cikin zuriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku tana shiga ga 'yan aljanna ta kowace ƙofa, yuhanni'unahum bis salama, suna musu tahni'a, suna musu murna da aminci, wa karamatullahi lahum, da kuma suna musu murna da irin yadda Allah ya karrama su, suka samu karama ta Allah. Wa yaquluna, suna cewa salamun alaikum, aminci Allah ya tabbata gare ku. Ay hallat alaikum salama wa tahiyyatu min Allah, ai aminci da gaisuwa daga Allah ta tabbata gare ku. Wa hasabat lakum, wa hasalat lakum, ta sadu gare ku. Wa zalika mutadamminun li zawali kulli makruhin, tunda amincin Allah ya tabbata gare su, gaisuwa da rahama ta tabbata gare su daga Allah, ashe yannan yana nuna mana sun amintu da gushewar dukkan wani abin. Wa mustalzim li husul kulli mahbub, kuma sai ya lazimce su sadu duk wani abin da suke so. Amma sai Allah ya ce bima sabartum, duk wannan abubuwan da kuka samu da sababin hakurin da kuka yi. Ay sabarikum huwa allazi awsalakum ila hadhihi al-manazil al-aliya. Jimriya da haƙuri wanda kuka yi dan neman yardar Allah shine ya sadar da ku zuwa ga wannan masaukai maɗaukaka. Wal jannati al-ghaliya aliya, da kuma wannan aljanna wadda take al-ghaliya mai tsada, kuma aljanna tsada gare ta. Wal jannat shine aljanna tsada gare ta. Sai Allah ce fa ni'ma uqubad dar, ma da gida na ƙarshe. Fa haqiqun liman nasa nafsahu, wannan tabbas wajibi ne ga duk wanda yake nufin alheri ga kanshi. Wa kana laha indahu qima, ran nan tashi tana da kima a gurin shi. An yi jahida, to yi ƙoƙari yayi ƙoƙarin jayayya, yayi jihadi da wannan ran nan tashi. La'allaha ta'khudh ya'khudhu min awsat ulil albabi bi nasibin, tana yi wa samu rabo daga rabon ma'abuta hankula in yayi mujahada da ranshi. Tana son saba ma Allah ka hana mata, tana kin yi ma Allah da'a ka tilasta mata ta yi. To idan kai haka nan, kana cikin haka sai kaga abin da take ki ran, sai kaga kuma shine take so. Don haka idan kai mujahada, kai ƙoƙari, to duk abu wanda ke mai tsanani sai Allah sauƙaƙa maka shi. To idan mutum yana so ya samu rabo na ma'abuta hankali, to yi mujahada da ranshi. La'allaha tahza bi hadhihi ad-dar allati hiya maniyatun nufus. Tana yiwa ya samu wannan gida wanda dukkan rai burinta ta samu wannan gida. Wa sururul arwah, kuma akwai farin ciki na rawuka. Aljami'a li jami'il ladhat, gidan kuma ya tare da duk wani ababe na daɗi, wal afrahi, da duk abubuwan da ke faranta rai. Don haka ya ce fa limisliha falyamal al'amilun. To misali irin wannan masu aiki, to su yi ƙoƙari su yi aiki. Wa fiha, kuma saboda ita, falyatanafasil mutanafisun, masu neman tanafus, rigangato, to su yi ƙoƙari su aikata. Sannan Allah madaukin sarki ya ce:
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون
Ba'di mithaqihi, wa'anda suke warware alƙawarin Allah bayan sun kulla shi. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yankewa abin da Allah madaukin sarki ya umarni a sadar da shi. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna banna a cikin ƙasa. Ulaika lahum la'ana wa lahum su'ud dar. To wannan la'anta Allah ta tabbata gare su. In an ce la'anta Allah kenan nisan ce wasu daga barin rahmata, kuma suna da mummunan gida. Kaga kishiyar wa'azi dama tabi'a ta alqur'ani, lamma zakara halu ahlil janna wa zakara anna ahlun nari bi akasi ma wasafahu bihi. Lokacin da Allah ambaci yan aljanna halayensu, sai ya ambaci kuma lalle halayen yan wuta sun fiya akasin halin yan aljanna, ba su fasa ɗaya ba ce. Faƙala anu, sai faɗi game da yan wuta: wallazina yanquduna ahadallahi, wa'annan da suke warware alƙawarin Allah, min ba'di misaqihi, bayan sun kulla shi, min ba'di ma akadahu alaihim ala aidi rusulihi, bayan Allah ya ƙarfafa alƙawarin a kansu akan hannun manzannin shi, wa ghalazahu alaihim, ya kaurara shi a kansu, falam yaqabiluhu bil inqiyad wat taslim, to ba su fuskanta shi akan jayuwa da miƙawa, bal qabiluhu bil iradi wal munkar, sai suna muƙabalan wannan alƙawuran da suka yi da Allah da yi da su ko da suka ma Allah, sai suka muƙabalce shi da rage kau da kai, bijirewa da kuma rage warwarewa. Wa ya qata'una ma amara Allah bi an yusala, kuma suna yankewa duk abin da Allah madaukin sarki ya umarni a sadar da shi. Falam yasilu ma bainahum wa bain rabbihim bil iman wal amal salih, kaga ba su sadar da abin da ke tsakaninsu da ubangijinsu ba na imani da aiki na ƙwarai. Wala wasilul arham, kaga ba su sadar da zumunta ba. Wala addul huquqa, ba su ba da haƙoƙi ba, kamar su zakka ta wajibi da ta mustahabbi. Bal afsadu fil ardi bil kufri wal ma'asi, sabo sai abin da suka yi ma banna suka yi da yin sababin kafirci a cikin ƙasa da sabon Allah. Wa saddun an sabilillah, kuma suna neman duk wata kafa, duk wata hanya da za ta sadar dawa zuwa ga biyayya ga Allah, suna kawo illa, suna toshe ta. Wabtiga'iha iwajan, kuma in sun toshe hanya fi sabilillah, sai su nemi wata makarkaciya su aza mutane a kanta. To sai Allah ce ulaika lahum la'anatu, wannan la'anta Allah ta tabbata gare su, ai al-bu'd wa dhamm, nisanta daga rahama Allah da kuma zargi min Allah wa mala'ikati wa ibadihi al-mu'minin. Za su la'anta, mala'iku za su la'anta su, bayan Allah mu'minai za su la'anta su, kuma dawwamamman la'anta. Wa lahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida. Wani gida ne mai muni? Wa huwa al-jahim, ita ce jahim, wadda muka ce jahim ɗin nan ta tare dukkan wata azaba, bima fiha min al-iqab al-alim, da duk abin da ke cikin ta na azaba wadda take mai raɗaɗi. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya ce Allahu yabsutu rizqa.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shine yake shimfiɗa arziki ya yalwata shi, liman yasha, ga wanda shi Allah ya so.
Ya ga ya raga, in ya ga ya ci ya ga ya raga, in ya ga ya samu kuɗi ya ga ya kashe, ya ga ya ajiye. To wannan shine ƙuntatawa ɗin. Ba barin ka zai ba bai ba ka komai, Allah bai wannan alƙawari ba. Zai ciyar da kai, sha da kai. Wannan alƙawari ne Allah ya ɗauka ma kanshi. Kamar yadda ya ce babu wata dabba face arzikinta abin da za ta ci na wurin shi, kuma shi ya lamunce. Wa farihu bil hayatid dunya, ce sai suka yi alfahari da rayuwar duniya, suka rudu da ita. Alhali kuma wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'un. Rayuwar duniya game da lahira ba komai ba ne face ɗan amfani ne ɗan ƙalilan kaɗan. Mata'un ana nufin abu kaɗan wanda yake ƙare, wanda ko ƙare shi ba ta bayyana ba kai ka bari. Saɓanin lahira. Ai huwa wahdahu yubasitu rizqa, Allah kaɗai ne yake yalwata arziki. Wa yabsutuhu ala man yasha, sai ya shimfiɗa shi, ya yawaitar da shi akan wanda ya so. Wa yuqaddiruhu wa yudayyiquhu ala man yasha, yana kaddara shi ya kuntata shi kuma akan wanda ya so. Wa farihu, amma kafirai suka yi alfahari. Wa farihu ay al-kuffar, kafirai sai suka yi alfahari, suka yi murna bil hayati duniya, da rayuwa ta duniya. Wace irin murna? Farahan aujaba lahum an yadda biha, murna wadda take wajabtar da gare su su yi suka a kanta. An yi ɗuma inu biha, wai dan sun nutsu a kanta, sun nutsu a kan duniya, sai su faraha wadda take ta wajabtar da sun nutsu a kanta. Wa ya gafilu anil akhirah, amma sai su rafkana daga barin lahira, domin ba wani abin da za su yi don su samu sakamako na lahira. Me ya kawo haka? Wa zalika li nuqsani uqulihim, saboda hankulan su ragaggu ne. Su dama ya alamuna zahira min al-hayatid dunya, abin da suka sani kawai rayuwar duniya kadai, rayuwar duniya kadai. Allah kuma ya ce mal hayatid dunya fil akhirati, bai zamanto rayuwar duniya ba a game da rayuwa ta lahira illa mata'un, sai dan jin daɗi ne. Ma'ana shay'un haqir, abu ne wanda yake kaskantacce, wulakantacce. Ya tamatta'u bihi qalilan, a ji daɗi da shi ɗan kaɗan, domin gushewa yake ko tahiya kake ka bar shi. Wa yufariqu ahlahu wa ashabihi, yana rabuwa da ma'abutan shi, yana rabuwa da